Kankana ta, baby, zuma na, baby, daɗi na, wayyo agwaluma ta. To wannan waƙa ce gaskiya wacce ta dan ce ma ta fito da ni yanzu gaskiya. Duk mawaƙin da Allah ya sa a TikTok ta karɓe shi sai ga jama'a gaba ɗaya ba ma iya TikTok ɗin ba, duk gari sai an nemi waƙar nan. To haka yanzu kuma zamanin da Allah ya kawo kenan. To shi kuma wannan ba ƙoƙarin da za ka yi ka yi waƙa ba ne zai sa ka ji, a kawai Allah ne ke yi. In Allah ya yi za ka yi, ko ma ko kwaɓa ka yi za a ji, za a ji. Shi ne kawai abin da nake tunani.
To, da farko dai sunana Haibat.
Ta ƙalubale kala kala da 'yan sheri da 'yan hassada.
Duba kanki da kyau za ki ga.
Zarafi ya so da ƙauna.
Ba za na manta wata Litinin ba, ranar zana je makaranta.
Nazir Mai Atamfa dai, Nazir H Mai Atamfa, kamar yadda aka sani dai gaskiya shi asalin shi ɗan Bauchi ne. Ya yi karatun shi a Bauchi Primary Secondary School. Sannan kuma yanayin aiki gaskiya a Kano yake zaune sama da shekaru da yawa baya.
Ya aka yi aka shigo industry?
Eh to, yadda aka yi aka shigo industry gaskiya zan ce maka dai ni kamar waƙa dai kamar baiwarta ce a jikina saboda tun ina yaro ina waƙoƙi haka. A irin duk abin da na gani mama tana faɗa min ina ƙoƙarin na ga na waƙe shi haka da sauransu. To farko dai a waƙar da na fara yi a studio ƙasida ce. Ita na fara, na san na fara yi a cikin studio kafin nan tukuna sai abubuwan suka fara gaba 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 har na kawo wannan mataki.
Ya waƙar take?
Annabina ya shugaba, ɗaha manzo na ja gaba, na riƙe ka ba zan bar ka ba. Wannan waƙa ita ce waƙar da na fara yi a duniya, ƙasidan Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam.
Bayan ita fa waɗanne waƙoƙi kai fitattu?
Eh gaskiya na yi waƙoƙi bare ma yanzu waƙa ta ta tafi trending yanzu ita ce wacce na yi a Baby, wacce ake kankana ta, baby, zuma na, baby, daɗi na, wayyo agwaluma ta. To wannan waƙa ce gaskiya wacce ta dan ce ma ta fito da ni yanzu gaskiya.
Eh, me ya faru ne kai wannan waƙa ko an tsinki fure ne?
Ah babu maganar tsinkan bai, kawai da yanayi waƙa ta zo salo, ka san yanayin abun waƙa ta zo. Wannan waƙa ban manta lokacin ma ina cikin mota na tafiya ne sai na ji irin kawai haka dai ina feeling shauƙi ya zo min sai na ɗan fara yin ta haka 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 har na yi recording ɗin da na je studio. Abin dai na yi ta irin gashi na dai waƙar dai kamar dai ni ban ma damu da waƙar ba. To ka san sha'anin na abu shi lamarin Ubangiji dai duk yanda yayi nan za ka yi. Da mutum bai ɗauki abu da wannan ba kuma sai Allah ya ɗaukaka abun. To gaskiya yanda waƙa ta zo kenan. Dan ni yanda waƙa ta tafi gaskiya abun ya matuƙar bani mamaki sosai. Gaskiya saboda ni ban ɗauki waƙa haka ba. Akwai waƙoƙi da yawa wanda nakan ɓata musu lokaci na yi aiki sosai na jima ina yin su amma wannan an yi ta ne kawai in minute sai Allah kuma ya ɗaukaka waƙar.
Bayan ita waƙar Baby wace waƙa kuma kai?
Eh akwai wacce ake a sahun farko a sahun ƙarshe rayuwata duka ta kasi. To ita ma wannan waƙar ta yi trending a TikTok kuma yanzu akwai wata wacce take trending ɗin ma still wanda ake sahibi ka riƙa mini carancas zan so. Ita ma duk dai suna ta kan tafiya. Gaskiya ni dai ba abin da zan ce wa Allah sai dai godiya kawai. Alhamdulillah.
Yanzu muka ce ka rera mana waƙar ita Baby ɗin domin mutane su tabbatar da cewa kai ne a nan ba wani ne ya zo a madadinka ba.
Eh. Ga gidana, baby, ga kuɗina, baby. Mai kike so? Faɗa min na baki kyauta ta soyayya. Gashi na rera ta.
To wai a fagen na waƙa kawai waƙar soyayya kake yi?
A gaskiya. Ni waƙar da bana yi kawai waƙar batsa da kuma cin mutunci da kuma wacce gaskiya ba za ta samu taɓa kan addini haka bana yi. Amma babu waƙar da bana yi, aure, siyasa, birthday da dai sauransu dai duka ina yi. Amma waƙoƙin da na gaya ma da bana yi sune kawai wanda gaskiya ba su dace ba.
Amma kenan fagen soyayya shine waƙar ka tafi karɓuwa.
Eh gaskiya na fi ƙarfi ta ɓangaren waƙar soyayya gaskiya.
To a masana'antar Kannywood kakan yi wani abu ne bayan waƙa?
Eh ina kiɗa gaskiya dan ina kiɗa sosai ma.
Kamar waɗanne kiɗe-kiɗe ne ka yi wanda suka yi fice mutane ba san kai ne kai ba?
Eh to gaskiya kamar su Umar M Sharif na yi masa kiɗa irin su Mariya da dai sauransu dai waƙoƙin shi da yawa haka akwai su kamar su Hamisu Breaker, Ɗan Dako, Sirrin Zuciya, duk dai na buga su, su Hussein Danko duk mawaƙan nan ma na musu kiɗoɗi gaskiya sosai.
Mutane kuma ba san cewa kai ne kake wannan kiɗa ba.
Eh ai gaskiya ba sani ba, an fi sani na a waƙa Saboda ban cika saka logo na a kiɗa. Makiɗa in sun kiɗa suna saka logo, amma ni ban cika sa logo a kiɗa ba gaskiya, saboda waƙar ta fi rinjayen kiɗa.
Misali idan mutum yana so ya koyi kiɗa yanzu ya zai yi?
Kai gaskiya jan aiki ne fa, sai ya yi haƙuri saboda gaskiya abu ne wanda lissafi a cikin shi sosai, wanda zai koyi kiɗa sai ya yi haƙuri sosai sosai gaskiya, saboda abun lissafi ne ba cikin sauƙi ake koya. Mu karan kanmu mun tsaya mun koyi shi saboda waƙoƙinmu ne. Ni na tsaya na koyi kiɗa ne saboda waƙata. Ni dai gaskiya mai atamfa. Kawai dai in na ji sha'awan zan iya ma kiɗa zaka zo in maka. Dan ni yanzu haka ma na kai kusan wata ban yi kiɗa ba gaskiya, amma wani dai sai waƙa dai kuma ina ta waƙoƙi da su saboda waƙan ta fi rinjayen kiɗa. To mutum in zai koyi kiɗa sai ya shirya gaskiya saboda abu ne mai lissafi.
Kaman wane ƙalubale ka fuskanta?
Eh, ƙalubale da yawa an fuskance shi gaskiya. Mafi girman ƙalubalen da na fuskanta ba lallai ba ne ko in faɗe su a social media. Jarabawa dai Allah ya yi. Na zo na buɗe, akwai studio da na buɗe wanda duk duniya ma an san studiyon, bai fi da watanni kaɗan ba na kashe kuɗi da yawa kuma aka zo aka rusa plazan. To amma ban ji komai ba, da yake Allah ne shine yake yi. Ai na miƙa wa Allah lamarinsa. Kafin in ɗaukaka zuwa yanzu na yi haƙurin wannan jarabawan da ya faru. To Allah ya a kwanaki, eh, a ɗan kwanaki kafin dai wannan rusau ɗin da aka yi, ba rusau ɗin gwamnati ba ne wannan.
A kwanakin nan kenan aka yi rusau?
Kawai dai plaza ce dama an saida aka ɗan bi wata hanya ne aka ɗan yaudare ni, ni kuma na karɓa na biya kuɗi na sa kuɗi sosai gaskiya dan na yi gyara. Na kashe kuɗi ya kusan miliyan 4 babu 200. Ban fi watanni 2 ba zuwa 3 aka rusa plaza. Kaga still wannan jarabawa ne kamar matashi kamana a ce ya cire kuɗi sama da kusan miliyan 4 ya yi guri kuma an rusa. To da aka rusa na yi jure haka, na miƙa wa Allah lamarin, na fiske na ban damu ba kuma ban bayyana wa duniya cewa an yi ba in ban da yanzu nake faɗa. To sai Allah kuma ya ɗaukaka ni akan a yanzu gaskiya dan alhamdulillah, alhamdulillah wannan haƙurin da na yi na wannan abun sai Allah kuma ya duba haƙurina da jarabawa na kuma Allah ya ɗaukaka. Ka san an ce wani hannun ga Allah baiwa ce. To shine kawai.
Waɗanne nasarori ka cimma?
A nasarori gaskiya alhamdulillah. Nasarori alhamdulillah. Dama ni nasarata a duniyan nan bai wuce in ga ina faranta wa mahaifiyata ba gaskiya shine kawai. In dai mahaifiyata ina faranta mata tana cikin kwanciyar hankali, in ga na faranta mata ni ban damu da kaina ba ita ce damuwata. To alhamdulillah gaskiya shine babban nasarata.
To amma bayan waƙa da kake yi, shin kakan yi bidiyon waƙoƙin naka ne ko kuwa?
Eh sosai gaskiya, daga cikin azumin da ya gabata na fara bidiyon waƙoƙina. Mun sake Zana Ji Daɗi, mun sake Baby, yanzu akwai waƙan da za mu saka kuma muka ce shi ma mun sake shi yau. Shi da suna Saƙon Zuciya wacce ake a sahun farko a sahun ƙarshe, shi ma za mu sake shi yau in sha Allah.
Ya take?
A sahun farko a sahun ƙarshe rayuwata duka taka ce, yawan kiran sunan da kake something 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 haka waƙar take. Wannan waƙa ita ma ta yi trending sosai kwanakin baya a TikTok.
Da wane darakta ka fi jin daɗin aiki?
Eh, ni gaskiya babu daraktan da bana aiki da shi. Aminu S. Bono dai shine daraktan da ya fara samun kamara muka yi ayyuka da shi to amma kuma ni darakta duk wanda aiki ta kama da shi za mu yi aiki.
Misali waɗanne 'yan mata ka fi waƙoƙinka da su?
Eh gaskiya yanzu Asiya an fari ake ce mata. To ita ce wacce muka ɗan fi aiki da ita, muka yi ayyuka waƙoƙi kusan guda uku. To amma in sha Allah waƙoƙi na gaba za a ga wasu jaruman daban a cikin Allah ya yarda.
Shi amshin waƙoƙinka fa waye suke ma?
Eh, amshin waƙoƙina akwai Khairat Abdullahi, Shamsiyya Sadi, sai Murja Baba. To su ina ga waɗannan gaskiya na fi waƙoƙi da su. Sai kuma sorry, Hajara M Sharif ita ma ina aiki ita sosai.
Wane buri kake da shi a nan gaba da kake fatan ganin ka cimma?
Eh to gaskiya burina, to ɗan adam dai ba a raba shi da buri. Ni ina so matakin da nake so Allah ya kai ni masana'anta ta, Ubangiji Allah ya kai ni yanda nake so na kai. A na farko kenan. Na biyu kuma shine ina so na ga gaskiya Allah ya ban daman taimako ma wasu. Ya zama na ni ma ina ɗaya daga cikin wanda nake taimaka ma wani wanda yake ƙoƙarin tasowa haka. Ina da wannan burin. Sannan kuma na uku shine gaskiya ina so in ga ina taimakawa mahaifiyata kawai in ta faranta mata kawai. Gaskiya saboda mamata in ce uwa dai ni dai mahaifiyata ina so gaskiya na ga ina kyautata mata fiye da yanda nake mata yanzu.
To Nazir, ya batun iyali?
Babu iyali.
Akwai tsayayya?
A'a. Shi hasali ma Nazir mai atamfa shi ya daina soyayya, baya soyayya kwata-kwata. Sai dai ya ta waƙar soyayya, ya haɗa masoya amma shi baya yi.
Me ya faru ka daina?
Kawai yanayi lafiya lau muke da budurwata ba faɗa ba zagi. Rabuwan shine abin da ya fi kawo mata sauƙi ni ma ya kawo min sauƙi sai kuma aka yi haka.
Mene ne ya faru amma kuka rabu?
A wannan ai sirri na ne kawai dai yanayin rayuwa.
Misali yaudarar ka tayi ko kai ne ka yaudare ta?
Babu yaudara, ba ta yaudara ba, ban yaudare ta ba.
To shi kenan, aure ta yi?
Ba ta yi aure ba kai.
Ko dai wata ka gano?
Kai na.
Eh, wata ka gano ka tsallake ta?
Me yasa ba aka zo wannan gurin?
To yanzu misali a cikin
Ba wacce na gano ba. Kai.
Eh.
Abin da nake so ka fahimta shine soyayya ce babu zaman lafiya ɗan yi ƙaranci a cikinta. To shine ni kuma mawaƙi ne. Shi kuma duk mutumin da aka ce maka mawallafi ne, kama daga aikin ku 'yan jarida da mu mawaƙa da marubuci da waye, kana buƙatar nutsuwa. Na farko kenan, idan ka samu nutsuwa sai ka fi yin abin da ya kamata. To soyayya sun kullum ba dai zaman lafiya da sauran abubuwa dai ɗan ƙanu ƙanu, to an yi an yi an yi abu ya ƙi ƙarewa.
Ko tana da zafin kishi?
Eh to a gaskiya akwai wannan har da shi gaskiya, dan ni ban san mace mai zafin kishi. Maganar gaskiya.
Ka fi so wadda in ta ganka da can Asiya ko da wancan ta kau da kai?
A kai kana neman magana gaskiya.
Eh, misali ka fi son wadda in ta ganka da Asiya an fara da wancan kuma sai ta kau da kai ta ƙi yin magana.
Eh. Ai to ai wannan shafi aiki ne. Wannan aiki ne normal. Ka gane?
Shi ne ka fi son wadda ba za ta damu ba. Yanzu idan wataƙila a cikin masoyanka sun gani wasu ga suna son ka amma su sun yadda za su jure wannan, a shirye kake?
Kai kai a na kunna mun ruwa.
To misali
Yanzu in nace a shirye nake a kasan adadin wanda za su biyo ni to na ya da su.
ya kake ji yadda 'yan mata suke hawa waƙoƙinka a TikTok?
A gaskiya alhamdulillah ina jin daɗi gaskiya sosai.
Eh.
Alhamdulillah nasara ce hakan ma. So ka san yanzu abu na zuwa da zamani, kafa ce aka ce duk mawaƙin da Allah ya sa a TikTok ta karɓe shi sai ga jama'a gaba ɗaya, ba ma iya TikTok ɗin ba, duk gari sai an nemi waƙar nan. To haka yanzu kuma zamanin da Allah ya kawo kenan. To shi kuma wannan ba ƙoƙarin da za ka yi ka yi waƙa ba ne zai sa ka ji, a kawai Allah ne ke yi. In Allah ya yi za ka yi, ko ma ko kwaɓa ka yi za a ji, za a ji. Shi ne kawai abin da nake tunani.
Wane saƙo ka fi samu daga 'yan mata?
Kana da budurwa, kana so na, za mu yi soyayya, shi ne kawai abin da na fi samu gaskiya. Ni kuma jira nake in ji an ce mai atamfa zo ga wani biki nan za mu baka miliyan kaza zo ka je mana. Ni abin da nake, amma kuma sai heart ɗin love yafi yawa. Shi abin da mai atamfa yake jira kenan a ce ah gashi an turo masa request a zo gurin taro ko wani abu, amma kuma sai kowacce kana so na za mu yi soyayya. Ni kuma already a zuciyata babu soyayyan nan, kawai dai a yi friendship a gaisa a yi mutunci. Amma soyayya mai atamfa shi da kansa ma ya kira budurwansa ba faɗa ba zagi ya gaya mata soyayya a aji, saboda haka shine maslaha.
Yanzu bayan harkar waƙa me kake a bayan fage?
Eh to gaskiya bayan harkar waƙa ɗan kasuwanci ne dai ba a rasa ba. Shine kawai.
To ƙarshe me za ka faɗa wa masoyanka?
A masoya na, ai na ƙarshe abin da zan ce shine ina godiya sosai da irin soyayyan da ake gwada mun maza da mata, yara da manya. A kuma in sha Allahu zan ci gaba da kawo musu salo abubuwa da yawa, don akwai album ma da zan kawo musu, kuma bidiyoyi na za su ta zuwa musu akai akai babu tsagaitawa.